Sakon Donald Trump zuwa ga kafafen yada labarai na duniya, domin a halin yanzu ya fitar da sabon rahoto inda yake ƙara tabbatarwa da duniya cewa fa duk kafafen yada labarai da suke yada cewa fa ƙasar Iran ce take yin nasara tattare da wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin US, Isra'ila da kuma Iran din, ya ce ba gaskiya ba ne. Ana fa teburin sulhu aka ce fa Donald Trump yana faɗin wannan maganar, inda gashi na ga BBC ma sun saka. Bayan haka ba suka ci gaba da cewa fa cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce an ruguza masana'antu kera makaman masu linzami da na jirage marasa matuka, an kuma lalata makaman linzamin da jiragen marasa matuka duka na Iran. Trump ya kara da cewa wani abu mai muhimmanci, duka jagororin ƙasar wanda a da baya suka jima suna jagorantar ƙasar, a halin yanzu fa babu su. Idan ma dai ba ku fahimta ba, directly Donald Trump yana so ya sanar muku da cewa fa kafafen yada labarai da suke son yada cewa fa ƙasar Iran tana yin nasara akan waɗannan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin su fa, ya ce to ba gaskiya ba ne kuma ba haka ba ne, domin ƙasar Iran ita ta san cewa ita take tafka asara, ita ce ta rasa abubuwa masu muhimmanci da waye da dai sauransu. So a halin yanzu dan yanke muku labari ya koma gajere, babbar tambayar da mutane suke ita ce a nan zan gaya muku. Idan har ya tabbata maganar da yake faɗi cewa fa ƙasar Amurka ce take samun nasara akan ƙasar Iran fa, to me yasa Amurka ɗin take ta neman a tsagaita da wuta kuma har aka kawo wannan gabar ta zaman lafiya, ta neman zaman lafiya? Sannan me yasa ita ƙasar Iran ɗin a da baya ta ƙi ta amince a zuwa tsagaita da wuta ɗin, kuma a duk da tana yin asara kamar yadda dai Trump yake faɗa? Ko kuma dai Amurka ce ta ci girma kawai dai ta ce bari ta nemi zaman lafiya? Wanda suka sani, da Allah ku ba mu amsa a comment section.